Madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare na sharhin jaridu, wato ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Karin Kumallo. Inda a yau a wannan ɓangare muke tare da Muhammad Kabir, wanda edita ne na jaridar Zuma Times wadda ke cikin yanar gizo. Wanda tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan rana. To Muhammad Kabir, barka da
Assalamu alaikum, barka da kwana.
To Muhammad Kabir, ina ganin kusan jaridun a yau dai kusan za ga abubuwan da ya shafi sha'anin harkar tsaro kusan shi ya fi mamaye su. Musamman ma irin ba wato ba ta kashin da ake tsakanin jami'an tsaro da kuma 'yan ta'adda a wasu dazuzzuka da ke yankin jihar Katsina, wajen yankin da ya shafi Batsari ɗin nan, bayan da aka samu rahoton inda aka yi awon gaba da 'yan makaranta na wata science secondary school ta kwana da ke garin Kankara. A yanzu haka dai soji dama, wato jami'an tsaro da aka tura, sun ce sun samu nasara wajen kuɓutar da yara da dama, wanda ke kuma iyayen yara wasu sun ce har yanzu suna nan suna jiran 'ya'yansu, har yanzu ba su riga sun gansu ba, da cewa gwamnatin jihar Katsina ta ce tana iya bakin ƙoƙarin su domin a ga an gano dukkanin yaran da suka rage kuma cikin koshin lafiya. Ana kuma nan sai muka sake saba ko rahotanni da dama suke nuna irin da 'yan ta'addan sun kai wani hari a garin Askira Uba da ke jihar Borno, wanda ke kuma har sun shiga garin a daidai lokacin da ake sallar asuba. Kuma nan ma dai an samu wato an buga tsakanin su 'yan ta'addan da kuma jami'an sojoji. Bisa rahotannin da muka samu da yawa, jaridu sun nuna cewa jami'an sojin da sun yi nasara ta wani ɓangare, yadda ke sun kwato wasu daga cikin motocin yaƙi sakamakon yadda suka rufe wasu kansu 'yan ta'addan. Sannan kuma batun matakin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka wajen koran wato babban darakta na hukumar kula da cigaban yankin Niger Delta ɗin nan, wato Professor Fonde, daga kan mukaminsa, bayan dama mun san irin badakalar da ake ta fama akan wannan hukuma sakamakon yadda abubuwa suna koyar da cewa wannan umarni ne wanda ke kotu riga ta bayar, kuma tuni har ya maye gurbinsa da daraktan kula da sha'anin harkar kuɗi da mulki na ita kanta wannan hukuma, domin ya ci gaba da tafiyar da ragamar ita wannan hukuma har zuwa lokacin da za a gama wannan bincike. To ina ganin bari mu fara da abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro. Kusan jihar Katsina din za mu iya cewa da ana maganar kalubalen tsaro, jihar Katsina zaka tana gaba gaba ne, musamman a yankin arewa maso yamma, kusan nan ya fi yin ƙaurin suna akan halin da ƙasar da ke ciki, kuma ƙasar jiha ce wadda nan shugaba Muhammadu Buhari ya fito. Kuma ko a wannan tsakanin 'yan ta'addan sun kai hari ne daidai lokacin da suka tabbatar da cewa shugaban ƙasan yana cikin jihar, wannan ya je wata ziyara da kuma ɗan hutu da ya ɗan kwanaki, wani ke kuma idan za mu iya tunawa an taɓa kai makamancin irin wannan hari daidai lokacin da shi Buhari ya kai ziyara makamancin irin wannan jihar Katsina. To wannan karan dai ɗalibai ne aka je aka kwashe, wasu sun samu sun tsira, wasu sun fito, wasu kuma har yanzu ma suna cikin dajin ana ƙoƙarin ganin an dawo da su. Ya kallaci wannan abu da ya faru a tsakanin nan?
Wato ni yadda nake kallon abin, kamar kila ma takalar shi shugaba Buhari ake yi. Abun nan sai mu ga kamar ma ya tashi daga batun ma su 'yan ta'addan, kamar ya zama wani coordinated attack, wato wani shiri ne ake na musamman domin a riƙa yaƙa jihar shugaban ƙasan, a takale shi a ga me zai iya yi. An sani cewa shi tsohon soja ne, kuma lokacin da ya yi kamfen na neman ya zama shugaban ƙasa ya ce idan ya zama shugaban ƙasa zai ja ragamar yaƙin da kansa. Duk da yake lokacin da ya hau ya ba da umarni, a lokacin ana maganan Boko Haram ne, ya ba da umarni sojoji su tashi daga Abuja su koma headquarter inda su 'yan Boko Haram suka fi ba da kamari. To duk da ba wannan muke magana ba, yanzu muna maganan jihar Katsina ne. Wato an tashi da wani mummunan al'amari ranar Juma'ar da ta gabata, wayewar garin Asabar, inda 'yan ta'addan suka shiga makaranta ta ɗalibai maza, suka yi harbe-harbe, suka kuma kwashi wasu ɗaliban, wasu kuma ɗaliban suka shiga daji, wasu kuma an ce a cikin makarantar suka tsaya. To ala ayyi halin dai an samu, zan iya cewa an samu damuwa ta inda akwai wani yaro wanda yana daga cikin waɗanda suka gudu daga hannun 'yan ta'addan bayan 'yan ta'addan sun ɗauke su sun kai su daji. A tattaunawar da aka yi da yaron tare da mahaifin shi, ya bayyana cewa lallai sadda maharan suka shigo cikin makarantar sun kasa su kashi-kashi, kuma daga baya sai babura suka zo, sai aka ɗora su akan babura aka tafi da su daji. Kuma ya tabbatar da cewa lokacin da ake wannan akwai wani babban wanda yake tunanin babban 'yan ta'addan ne wanda yake ta magana ta waya salula da kila wasu waɗanda suka shirya wannan Ta'addancin suke magana da su ta wayar salula, ake gaya musu ga yadda za a yi, har ya ce ya ji ana cewa kar a yadda yaran nan su ji ciwo. So idan ka kalli irin wannan scenario din, za ka gani cewa lallai wannan abun shirya shi aka yi a tsanake kuma aka aiwatar da shi yadda aka so. A ƙarshe an ɗauki yaran an tafi da su daji, kuma daga sanarwar da sojoji suke badawa da 'yan sanda, bayan sun ce sun kuɓutar da kamar 200, sun kuma tabbatar da cewa ai sun gano yaran a tsakanin Katsina da Zamfara, wa'annan dazuzzukan. To abin tambaya, kamar yadda wancan yaron aka yi hira da shi yake cewa ya ji ana wayar salula, to kuma har gobe ana ta maganan cewa shin wai me ya sanya wa'annan mutanen suna amfani da wayoyin sadarwa, amma kuma an rasa gane ina wa'annan mutanen suke? To ta haka ne zaka gane cewa lallai wannan abu wani shiri ne na musamman aka shirya kuma aka zo aka aiwatar da shi. Kila ma ba iya cikin gida Najeriya ake shirya wannan abun ba, kila ma akwai taimakon wasu ƙasashe na duniya waɗanda ba za su so wannan yaƙi da ta'addancin ya ƙare a ƙasar nan ba.
To misali, idan muka ɗauki abin da ya faru a Katsinan kwanan nan, kamar yadda na faɗa tun da farko, kusan duk zuwan da shi shugaban ƙasan zai yi, za ga sai an kitsa wani abu wanda zai nuna cewa kamar akwai gazawar ita kanta gwamnati ta ɓangaren tsaro. To yanzu wannan abubuwan da suke faruwa ba ɗaya ba biyu ba ya faru, kuma jihar Katsina nan kusan ta zama kusan kamar fagen yaƙi ma to na ɓangare. Idan muka duba abubuwan da ke faruwa, musamman a wasu ƙananan hukumi da yawa, kusan 'yan ta'addan suna da tasiri, kuma har yanzu an kasa kakkaɓe su. Kana ganin wannan ba za a ɗauki a matsayin gazawa ce ga ita kanta gwamnati na kasa shawo kan matsalar ta shafi jihar Katsina ba kenan? Ma misali da aka ɗauki jihar Katsina ban ma da sauran jihohi, wanda yake jihar na an sanan shugaban ƙasan ya fito, kuma nan ne yanzu haka masifa tafiya.
To ai a gwamnan jihar da kansa ma ya fito ya bayyana sun gaza. Meye ne ya bayyana sun gaza? Shi da kanshi ya ce ba zai iya ɗaga ƙwayar idon shi ya kalli mutane ya masu bayani akan abin da ke faruwa ba. Kaga wannan kalaman alama ce ta gazawa. Kazalika ita kanta gwamnatin tarayya din ta gaza, tunda abun nan yana ta faruwa. Wannan fa iya wanda muka ji ne. Akwai wuraren da abubuwan suna faruwa, amma saboda babu wanda zai kawo rahoton abin da ke faruwa, ba za ka taɓa jin shi ba. A cikin wannan ɗan tsakanin, a jiya ɗin, a ranar Asabar da ta gabata, akwai mutanen da suka tashi za su tafi kasuwar Jibiya daga Batsari, aka kai musu hari aka kama su. Akwai mutane a garin Mai Dabino ta ƙaramar hukumar Dan Musa, sun hito za su zo Dan Musa daga Mai Dabino, aka kama wasu, aka kashe wasu. Irin waɗannan ƙananan hare-haren suna nan wurare daban-daban a cikin jihar Katsina, ta ɓangaren Sabuwa ne, ta ɓangaren ita kanta Ƙanƙarar da aka kai ma wannan harin, ta wajen Safana, ta wajen Kurfi, kai har ma da Dutsen Ma. Duka waɗannan abubuwan suna faruwa haka. Duk da yake jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarin su, musamman 'yan sandan jihar Katsina, gaskiya suna bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun shawo kan lamarin. So sai dai idan ka kalli yadda al'amuran suke tafiya, zaka ga cewa kamar suna da ƙarancin kayan aiki da ƙarancin manpower, wato mutanen yawan su da zai iya sanyawa su shiga lungu da saƙo domin su yi faɗa da su wa'annan 'yan ta'addan. To lallai akwai gazawa ta gwamnati. Kuma idan baka manta ba, an sha kiraye-kiraye cewa shugaban ƙasa ɓangaren tsaron nan yana buƙatar a yi mashi garan bawul na musamman. Ba zan manta ba, a gidan talabijin ɗin nan, mai ba gwamnan jihar Katsina shawara a harkar da ta shahi tsaro, a Malam Ibrahim Katsina, ya bayyana cewa shi fa yaƙi da ta'addancin nan ba wai kai ta zuba kuɗi ba ne, a'a, ana amfani da ilimi da ƙwaƙwalwa ne domin a aiwatar da shi. Daga lokacin da ka riƙa zuba ma mutane kuɗi, ka zuba, ka zuba, ka ga abin nan bai amfani, sai ka canza salo. Dole akwai hanyoyin da za ka bi ka cimma muradun da kake so ka cimmawa, ba lallai dole sai ka yi amfani da kuɗi ba. Abinda Malam Ibrahim Katsina ya ce, ana yin amfani da zero budget. Ma'ana zero budget, ba a kashe kuɗi sai buƙata hakan ta taso. To idan har aka ce ana yin irin wannan, ta nan ne za ka iya gane cewa shin wai duk kuɗaɗen da kake ta zubawa baka ganin Moriya abin da wa'annan kuɗaɗen suka cimmawa, yaya ake kashe su, kuma yaya ake gudanar da shi kan shi wannan yaƙin da ake yi da 'yan ta'addan nan. Mun gani jami'an tsaron, ko na 'yan sanda ko na soja, suna hitowa suna kukan cewa, musamman waɗanda suke fagen daga, suna kukan cewa ba a ba su wadataccen kayan aiki da za su yaƙi 'yan ta'addan nan ba. Wani lokaci ma sai ta kai ga sun kusa kaiwa ga inda 'yan ta'addan nan suke, a ce masu su jawo baya, ba su san me ya sanya haka ba. So kaga irin waɗannan abubuwan abubuwa ne da suke buƙatar a yi, suna da alamar tambaya. Dole shugaban ƙasa ya tashi ya yi bincike ya ga shin wai me ke faruwa ne a wannan harkar
cikin tsaro. To ina ganin kusan ana cikin wannan yanayin sai kuma wasu rahotanni a inda kamar yadda suka fito a cikin jaridun wanda ya shafi irin wata badaka ko kuma wata badakashin da aka kare tsakanin su kansu jami'an tsaro da kuma 'yan ta'adda a garin Askira Uba da ke jihar Borno, wanda ke kuma anan ya nuna cewa 'yan ta'addan sun shigo lokacin da ake sallar asuba, wanda ke kuma suka shigo cikin wannan ƙauye. Duk da cewa an samu jami'an tsaro sun shigo kuma sun samu an sun yi nasara a cikin ta wani ɓangare, har sun kwato sojojin a wasu na yaƙi a wannan lokacin.
tankokin
To ya za mu kallaci wannan abin? Za a iya cewa can kila ko suna da ɗan ƙarfi ne za su ɗan yi wani katabus, nan jihar Katsina ba su da ƙarfi ne yasa abubuwan suka zama haka koko?
Wato shi ka san yaƙin irin wannan wato salo-salo ne da shi. Kila irin salon yaƙin da su na yankin Boko Haram suke amfani da shi ya sha bamban da a irin wanda su wa'annan masu satan mutane domin neman kuɗin fansa suke amfani da shi. In ka lura, kamar yadda ita kanta ma rundunar sojan ta Najeriya ta bayyana yadda nasarar ta samu, wato sojojin sun shiga sun kuma yi fatattaki 'yan ta'addan har sun kwato abinda suke ce ma gun truck, wato inda ake ɗora manya-manyan bindigu bisa motoci. Sun kwato har guda huɗu, sun kuma ɓata wasu, har ma dai a lokacin da ake yaƙin wani soja guda Allah ya karɓi rayuwansa. So duka dai za mu ga cewa a su wa'annan sojojin sun nuna bajinta, sun kuma hana su wa'annan 'yan ta'addan shigowa garin domin su kawo wannan harin da suka yi ƙoƙarin su kawo. Kuma idan ka lura, har yanzu ita Borno tana da wannan tarihin na shigowa 'yan Boko Haram suna kawo wa'annan hare-haren, saboda su kaga dole fa suna kawo hare-haren sari kanoke ne, tunda an ci lagonsu da jimawa. To amma har yanzu suna da ƙarfin da suke shigowa su yi ta'addancin su su sake kuma hita. So kaga har yanzu suna da ƙarfin da suke shigowa suke kawo hare-hare, duk da yake sojojin suna bakin ƙoƙarin su wajen daƙile ƙarfin nasu.
To ma ina ganin bari mu je ga matakin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka wajen koran babban darakta na hukumar kula da yankin Niger Delta ɗin nan, wato NDDC, wanda ake kira Fondai, wanda yake mun ga irin wato ɗauki baɗin da aka ta yi, musamman ma yanda har kusa zai da ya a majalisa, da kuma matakin da su kansu wato kotu take da cewa wannan izini ne wanda kotu ta riga ta bayar sakamakon binciken da ake a kansa, wanda ke kuma tuni har ya maye gurbin sa da Effiong Akon Akwa, wanda ke ne darakta ɓangaren mulki da kuma kuɗi na wannan hukuma. Ya kake kallon wannan matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka? Kana ganin wannan shine wanda zai fi taimakawa ko kuma ya bada haske ta yadda za a yi wannan binciken, wanda ke da al'ummar ƙasa suna ganin cewa kamar abubuwan masu kwanta, an share ma batun wannan bincike ne?
To ai kaga lalle za mu ce eh, mun ma yaba da wannan matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka, domin shi irin wannan shine matakin da ya kamata, ba ma wai sai an tsige shugaba ba. Duk in aka ce ana zargin ka da magana cin hanci da rashawa, ka tuna fa biliyan 40, biliyan 40 ake tuhumarsa da cewa an yi sama da faɗi da ita a wannan hukumar ta wajen ba da kwangilolin ƙarya da wasu gyare-gyaren ofishi. Da wannan shine dalilin da ya sanya a watan Julai na wannan shekarar wannan mutumin da majalisa take tambayarsa ya yi suma, har ake cewa a kashe mai kar a yi tambaya. So kaga irin wa'annan, idan har shugaba zai riƙa ɗauka irin wannan matakin, irin shi 'yan ƙasa suke buƙatar su riƙa gani. Sannan kuma a tabbatar da cewa kamar yadda ita kotu ta bada umarnin a kafa wani kwamitin da zai bincike a kai ya kuma ba da rahoton binciken shi cikin satuka guda 6, ya kamata idan aka samu wannan mutum da laifi to ya kasance an hukunta shi, duniya ta ga irin hukuncin da aka masa. Kila haka zai aika da wani sako, duk wanda yake tunanin idan ya yi irin wannan ya ci lalai.
To ya gane cewa bai hoci bilis ba, akwai hukunci yana nan yana jiransa. Domin ƙyale irin waɗannan mutanen, ai kaga kamar yadda ka yi bayani, mutane 'yan ƙasa suna tunanin kuma kila magana shi ta riga ta bi shanun sarki, amma manta da abin da ya faru, ya suma shi na magana ta mutu. To mun gode Allah, yanzu mun ji cewa shugaba Buhari magana bata mutu ba, an farfado da ita, an kuma ci gaba, duk da yake dama kotu aka kai magana, kuma kotu tana abin da ya kamata. Gaskiya irin wannan abun ayaba ne.
To batu irin sumewa da yawanci da manyan ƙasa suke a daidai lokacin da ake binciken su, walau dai idan abin da ya shafi a gaban kwamiti ko kuma a kotu, mun ga da yawa hakan ya faru, kuma da yawa waɗanda irin hakan ta faru da su za ka raganta wani ɓangare suna samun sauƙi akan in ma a kotu ne za ga cewa akan sauƙaƙa, ko kuma in ma bincike ne ga binciken ya zo ya ɗan kwanta. Na kwana-kwanan nan bayan na shi fonda da ya faru, mun ga yadda ya faru da Maina, shi ma kuma irin wannan ya faru a kotun, wanda yake wasu ma suna ganin cewa kamar wata dama ce kuma kamar wata hikima ce da waɗanda ake zarga da almundahana idan suka riga suka sume ɗin nan, ko da dai ba da gaske ba ne, za a ɗan sauƙaƙa musu. Sai wasu kuma suna ganin ai lokaci da ya kamata ma duk waɗanda suke yi bin wannan tsarin ma a rinƙa musu wani hukunci wato na musamman, sakamakon yadda suke wasa da ko kuma ita kanta gwamnati ke ko kuma kwamitin bincike.
na musamman, kamar suna wasa da hankalin kotu, Ko ma al'umma baki ɗaya. Lallai kusan ne ma ina goyon bayan mutane masu irin wannan tunanin, saboda sau tari zaka ga duk da yake ita rashin lafiya abu ce wacce za ta iya afkuwa da mutum a kowane yanayi, ba za ka iya cewa ko ƙarya yake ko akasin haka ba, har sai an kawo jami'an lafiya sun duba. In sun tabbatar da cewa lafiyar salauto, wannan sai kotu sai ta yi amfani da wannan ta ce a to wannan mutanen ƙarya suke yi, da haka zan riƙa hukunta su. Saboda irin wannan abun ya zama kamar wani ruwan dare, duk wanda aka kai tare da irin wannan laifin na kamun cin hanci da rashawa sai kaga ya faɗi. So kaga akwai buƙatan lallai gwamnati ta yi bakin ko kuma kotuna su yi hukunci ga irin waɗannan mutanen.
Wannan gwamnati za mu iya cewa ta wani ɓangare kusan batun yaƙi da cin hanci da kuma sha'anin yaƙi da ta'addancin nan, wato samar da tsaro, yana ɗaya cikin abubuwan da ta riga ta kai alƙawarruka. Amma kuma sakamakon ganin yanayin halin da ake ciki ɓangaren tsaro da kuma cin hancin da har yanzu abubuwa suke ta faman fitowa, kuma har yanzu ba a ganin wasu matakai masu zafi da ake ɗauka don a hukunta waɗanda aka samu da irin wannan laifi, a musu hukunci mai tsanani, don wasu masu sha'awar irin hakan ya kasance ya zama musu darasi. Ba ya kake ya za ka auna irin nasarori ko kuma akasin haka?
Eh to, har yanzu gaskiya nasarorin dai suna da karanci gaskiya, kuma abin da aka rasa kenan, abin da kuma ake ta kiraye-kirayen cewa gwamnati ta riƙa yi kenan. Kazalika su ma kotuna su riƙa yanke hukunci, duk wanda aka ce an same shi da laifi ya kasance an yanke masa hukuncin da ya dace da shi, ba irin hukuncin da aka taɓa yanke ma wani mutum ba na jihar Kaduna, an same shi da cin hanci na miliyoyin kuɗi, aka ba shi ɗan ya ake ce mashi, aka ba shi tara ta 'yan ƙananan kuɗi, nan take biya ya ƙara gaba. Ba irin wannan hukuncin 'yan Najeriya suke buƙata ba. A hukunci mai tsanani wanda zai aika saƙo ga sauran al'umma, idan mutum ya ga an yi abu kaza to ga irin hukuncin da za a masa, don kar wani shi ma gaba ya ce zai yi irin wannan.
To Allah ya sauke.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin jaridar na wannan rana. A madadin shi bakon namu, wato Muhammad Kabir, wanda ga muku ne edita na jaridar Zuma Times wata ke cikin yanar gizo. To Muhammad, muna godiya da wannan lokaci da To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda ɓangaren ne za mu haɗa ku da wasu 'yan jarida don su yi mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya.
Masha Allah.
Da haka a nan nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.